Isa, kamar misali a ce Jesus Christ, kaga kai a saninka a cikin Alkur'ani Isa ibn Maryama ake ce masa ko? To ko da wasu sun ce masa Jesus Christ, sai wani ya zage shi, to hukunci ɗaya ne fa da zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda hukunci ɗaya ne da kafirce masa. Shin dan Allah ka taɓa jin wani malamin Musulunci ya ce a yi tashin hankali saboda an zagi ko a kashe wani saboda ya zagi Annabi Isa? To akwai abin da ya kamata mu gyara fa. Gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Ba za mu haɗu da ba zai tunaninmu mu wallahi ba zai taɓa zama ɗaya daidai da na 'yan ta'adda ba, kuma ba za mu bari 'yan ta'adda su dictating mana, su tsara mana.
Sirrin Taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Duk al'ummar musulmai na duniya kaf wanda suka san me ya faru a cikin wayannan 'yan kwanakin na wannan arnin da ya zo ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk al'ummar musulmai sun nuna rashin jin daɗin su, amma ban da wannan bawan Allah Nura Khalid. Wannan zagin manzon Allah da aka yi, wallahi yanda ka san ma mutumin nan wani farin ciki, wani daɗi yake ji, saboda yana ta kalen dalilai yana ba in Kiristoci saboda su yi defending ɗin kansu. Yana wannan wanda ya sa bidiyo ma Kirista ne, na Kiristoci wajen nan sun ɗora bidiyon nan. Allahu akbar. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi millatahum. Wallahi Allah ya ce ba za su taɓa son ka ba, duk abun da za ka musu ba su taɓa son ka ba ka koma cikin su. Saboda haka idan kana so ka burge su su so ka, kai abin da ba su umari su ya kai ridda ka koma cikin su. Wannan kawai shi ne. Yanzu wannan maganar da kake faɗa na cewa yaushe, me yasa in an zagi Annabi Isa al'umman musulmai ba sa fitowa su ce za su yi ɗau mataki, za su yi kaza kaza? Ina so in ma tambaya biyu. Abu na farko, me yasa baka taɓa yin maganan ba yanzu da aka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Baka taɓa maganan ba yanzu da aka zagi Annabi. An zagi Annabi, kowa yana nuna baƙin cikin shi da takaicin shi. Hatta Sheikh Ibrahim Yahya Masussuka ya za nuna abin da wayannan mutane suka yi bai kamata ba. Amma kai tsabar munafurci, yanzu kai bidiyo waje guda uku. Ban taba ga abu ya faru tsakanin musulmi da wanda ba musulmi kai adalci a tsakani. Dole ya ka ɗauki sai ya kai taking side, kuma at the end he ka san yadda za ka murda maganan ka dawo kamar ma musulmai ne ba su da gaskiya. Gaya mana wani musulmi ne ya taba zagi Annabi Isa? Gaya mana waye ya taɓa fito ya zagi Annabi Isa ƙarara kamar yadda wannan musulmai suka yi shiru? Gaya mana, ka kawo mana yadda wannan ya ci mutuncin manzon Allah. Ka gaya mini a tarihin Najeriya yaushe wani musulmi ko wani Krista ya yi bidiyo ya ci mutuncin Annabi Isa ka ji musulmai sun yi shiru? Gaya mana, in dai ba ɗan munafuka ba ne kai. Ka gaya mana. Wani irin munafurci ne wannan? Kawai kana da shi za wannan. Allah ya ji Albani Zaria da rahama. Dama Albani Zaria ya faɗa, ya ce wannan wakilin arna ne, kwangila ya karɓo shi. Za mun sha ganin hotunan shi a church, amma ba mu taɓa ga kana Kirista wa'azi ba, ba mu taɓa ga kana kiyo Kirista wa'azi ba, amma kana zuwa church. Shi za ku gan shi a wurin maulidi haka. Baka da alƙibla. Kai shiru da bakin ka in ba za ka iya adalci ba. A zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bidiyon ka na farko ma ya kake nuna wai laifin musulmai ne, laifin ne suka ja aka zage shi. Yanzu kuma ka fito kana cewa wai me yasa in an zagi Annabi Isa musulmai ba sa tada kumfan baki, in an zagi Annabi Muhammad? To he muke challenging ɗinka, tun da ka ce ai annaba ne duk darajar su ɗaya ne. Kai ka sani darajar annabawa ba ɗaya ba ne. Ƙur'ani ma ya bambanta darajar annabawa. Allah ya ɗaukaka wa'insu akan wa'insu. So amma la nufarriqu baina ahadin, mu ba ma nuna bambanci a tsakaninsu. Tambayar da nake maka, ka kawo mini a tarihin Najeriya wani lokaci da wani musulmi ko Kirista ya yi bidiyo ya ci mutuncin Annabi Isa kamar yadda wannan ya yi bidiyo ya ci mutuncin Annabi Muhammadu, kuma al'ummar musulmai suka yi shiru. Ka kawo mana bidiyo.
Wallahi ƙarya kake. Kayi wannan abun ne saboda kai supporting ɗin 'yan uwanka. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun ke imani, la tattakizu Yahuda wan nasara awliya. Allah ce kar ku riki fa Yahudawa da Nasara auliya, zama su suke jibantan al'amarin ku. Saboda me? Ba'duhum awliya ba'din. Saboda su yanda abin yake shine sashin su yana jibantan lamarin sashin su. Ya Allah ce wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Duk kuma wanda ya taurin kai, ya ki daga cikin ku, ya fita daga cikin ku, ya jibanci al'amarin su, Allah ya ce to shi ma ya koma cikin su. Wannan shine dalili da yawa daga babban dalilin da yasa kaga da yawa daga cikin uwa musulmi suke kiran ka munafiki, suke kiran ka dan sore, suke kiran ka ma Bayahude. Saboda haka wannan magana da kake, Nura Khalid, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya kake. Babu wani lokacin da aka zagi Annabi Isa musulmai suka yi shiru. Wallahi ƙarya kake. Kuma akwai kawar bidiyon. Daga ƙarshe na addu'a Allah Ubangiji ya shirye ka.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.